Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'du, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna muku barka da yau, muna muku da kuwa fatan alkhairi da fatan an yi sallah lafiya, da fatan kuma Allah ya karɓa mana ibadunmu gaba ɗaya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, Allah ya saukar da alkhairi da aminci da lafiya da arziki a gare mu gaba ɗaya. Kamar yadda aka sani ‘yan uwa, kamar kullum insha Allahu muna dai ba da uzuri, mun so ranar Juma'a mu fito da goron sallah, to Allah bai ba da iko ba saboda sallah da ɗawainiya, hidimomi da suka yi yawa da baƙi da aka yi ta amsa. To insha Allahu ‘yan uwa, gashi wannan sirri ne wanda muke so mu bada insha Allahu. Sirri ne na kasuwa wannan bi iznillahi ta'ala. Wanda duk yake buƙatar kasuwancin shi ya haɓaka ya bunƙasa, to insha Allahu ya yi ƙoƙari ya aikata wannan sirri. Wannan sirri ‘yan uwa yana da matuƙar fa'ida, yana da kuma amfani sosai da sosai ga ɗan kasuwa, ga mai sana'a wanda yake zaune yake. Idan ma ba zaune kake ba, in ɗauka kake kana tafiya, to akwai naka kai ma insha Allah. A yadda ake aikata wannan sirri ‘yan uwa, ana samun farar takarda a rubuta wannan hatimi kamar yadda aka gan shi komai da komai. Kamar yadda aka gani komai da komai haka ake rubuta shi. Da yanda aka buɗa ɗin finnasi ɗin nan da annasu rijalan wani sa'an gaba ɗaya haka za a rubuta shi. Za a rubuta ƙafa bakwai, a ƙafa biyar. Ƙafa biyar ake rubuta. Ƙafa ɗaya kusurwa ta ainafin gabas ake sanya ta a inda ake sana'ai. Ƙafa ɗaya kusurwa ta yamma, ƙafa ɗaya kusurwa ta kudu, ƙafa ɗaya kusurwa ta arewa. To insha Allahu sai a ɗauko ƙafa guda ita kuma sai a sanya ta a ainafin daidai inda ake shigowa a yi sayayya. Sai a ɗauko ta sai a sanya ta daidai inda ake shigowa a yi sayayya. To insha Allahu in dai ka yi haka, in an rubuta an naɗa laya aka samu ko Binta Sudan, ko kuma a ainafin Jazbul Khair, turaren Jazbul Khair aka sanya, to insha Allahu a yi ƙoƙari a ɗan samu ainafin a wannan turare a sanya a naɗa wannan layar, to insha Allahu Allah zai biya buƙata bi'iznillahi ta'ala. Hakanan kuma wanda yake da buƙatar ya samu ainihin farin jini na kasuwanci wanda yake ɗauka yana yawo da shi, to yana iya rubuta wannan ya rinƙa sha, sai ya rubuta guda ɗaya ya laya ya sanya ta a cikin aljihun shi. Idan ya layi ya sanya ta a cikin aljihun shi, ya zamana duk inda za ya wannan layar tana tare da shi, to insha Allahu duk abin da yake saidawa Allah zai kawo masu saye, kuma insha Allahu zai rinƙa ganin buɗin ciniki insha Allahu. ‘Yan uwa, wannan shine a taƙaice ‘yan uwa, saboda wasu suna neman irin wannan masu ƙananan jari waɗanda jarinsu ba babba bane ba, sun rasa wanda za su yi. Shi ya sanya ‘yan uwa to a yi ƙoƙari a rinƙa aikata wannan sirri.
In babban ɗan kasuwa ne kai, akwai sirrika waɗanda ake yi, wanda akwai wanda ake duk sati a yanka. Insha Allahu ana ganin kuma ci gaba da buɗi. Muna taƙaitawa a nan saboda ƙarancin lokaci, sai kuma idan Allah ya haɗa mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata illa billah. Alhamdulillah.